Ku lura da kyau ‘ya'yan wana musulmi, abu da muke ci a yau wannan zamani. Hatta kai zai sallin birnin tsayacin ƙarya da yawaita ta in ba wani Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ba. Allah ka tsare mu. Mun ɗau ƙarya yanzu ita ce hanyar samun abunmu na duniya. Kamar yadda aka ce ba za mu ci ba, ba za mu sha ba, ba za mu faɗa ba, ba za mu nemi ɗimi komai namu dan sai dai ƙarya. Ko wallahi wannan sifa ce ta munafukai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma tuna cewa akan haɗari gagari mu muke. Ba ma gane cewa muna tafiya fa akan wani haɗari mai munin haɗarin. Ba ma gane cewa muna afkar da kanmu ne a ƙubar Allah. Ba ma gane cewa yawaita ƙarya da muke ta zame mana jiki muna aukar da kanmu akan fushin Allah. Ba ma gane cewa yawan ƙarya nan fa da muke yi wallahi muna aukar da kanmu ne akan la'anar Allah. Sai da ya ce fanaj'al la'anatallahi alal kadhibi. La'anar Allah ta tabbata akan masu ƙarya. Allah ya tsine masu ƙarya, haka Allah ya ce.